Matasa 360 na wannan mako waiwaye ne akan irin yadda matasa masu buƙata ta musamman suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum, don fahimtar ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin jajircewa da ƙwazon da suke yi wajen ganin sun yi ƙoƙari don tallafa ma kansu da kuma dogaro da kansu. Ku kasance tare da mu.
Suna Jibrin Aliyu, wani aka fi sani suna Alhaji Yan Gida. Ni garin Angon Liman nake, cikin garin Lafiya.
Sunana Mustapha Usman, kuma an haife ni ne a nan jihar Kano. Na taso a ƙaramar hukumar Dala, a nan na yi rayuwata, kuma cikin ikonsa Allah na fara zuwa primary schools da ke nan Fagge Local Government, wanda yake a Gobra Project Primary Schools. To, cikin ikon Allah bayan nan na kammala nan wurin, na tafi wata makaranta ita ma a nan Fagge Local Government wacce take da suna Government Secondary School Kwatiri. So bayan nan na kammala karatuna na secondary schools, sai na wuce makarantar Kano State Polytechnic, ma'ana Schools of Technology, wanda yake na nan Ƙofar Nasara. So a nan nake karatuna, kuma in Allah yadda a nan nake tunanin kammalawa.
Sunana Ado Sunusi Sabon Gida. An haife ni a unguwar Sabon Gida Ja'en da ke ƙaramar hukumar Gwale. Na yi makarantar Shamsuddin Islamiyya da ke nan unguwar Sabon Gida Ja'en, ƙaramar hukumar Gwale, daga shekarar 1997 zuwa 2003. Sannan daga nan na shiga makarantar Government Secondary School Sharaɗa daga 2003 zuwa 2009. Daga nan ne jarabawa ta fito. To gaskiya a wannan lokacin na samu matsala ta jarabawa, shine na zo na legal, na remedial shekara ɗaya, muka tafi yajin aiki shekara ɗaya, na free diploma shekara ɗaya, na diploma wani shekara ɗaya. A halin yanzu ina shekara ta ƙarshe ta kammala diploma ɗina a ɓangaren Turanci da kuma ilimin addinin Musulunci, wanda a Turanci muke kira English Islamic Education.
Gaskiya ban taɓa fuskantar wani ƙalubale dangane da irin wani ayyuka da nake gabatarwa ba, domin duk irin ayyukan da muke buƙata ayyuka ne wanda suke da dokoki, musamman dokokinsu suna buƙatar a zauna a yi su a zaune cikin nutsuwa. Kin ga kenan cewar ba zan taɓa fuskantar matsala ba tunda akwai kujeru wanda ake amfani da su domin a zauna. Yana ɗaya daga cikin dokoki na laboratories wanda ya kamata a ce mutum ya bi su. To kin ga kenan cewar in ce na fuskanci wani ƙalubale wanda a cikin ayyuka in ce ba zan iya sa ba, gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ba. Amma me, a cikin rayuwa kuma kana da nasarori da yawa wanda zaka ga cewar jama'a suna ƙaunarka, suna son ka, kuma suna nuna cewa zaka iya ka je kai. Kin ga kenan cewar wannan yana da abin da yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu yi abin da ya kamata.
Farkon aiki na fara aikin tuƙa igiyan guga. Ga da aikin igiyan guga na dawo na koya aikin ƙira. Ga da aikin ƙira kuma na dawo kuma na sai da kayan provision. Ga da wannan kuma na sake kuma na dawo, Allah bai sa kuma ina da wani hali ba, sai kuma na haƙura. Sai wani yaya na ɗauke ni ya ce min in zo in koya aikin walda. To da ya zo ya kawo ni na fara koya aikin walda. Ba nan dai naka fara aikin ba, akwai dai ina na fara a bayan gefen masallacin Idi ne. To na kai shekara 10 ina koya aikin walda. To sai kuma ga da baya kuma da an tashi mu a can garejin, sai na ce ma wani ɗan uwa ba zan dawo nan in zauna tare da shi akan ci gaba da aiki. Sai shi kuma bai ƙi ba, sai ya amince mini akan in zo. Ya amince mini na zo, to sai kuma ina ci gaba zuwa nan muna aiki tare da shi. To kamar duk lokacin muna tare, idan aiki ya samu muna ƙoƙarin, in kuma lokacin babu aikin muna iya sane tare mu zauna hakan kafin lokacin kuma aikin zai iya samu.
Gaskiya dai na fuskanci wasu abubuwa da dama a cikin rayuwata, musamman yadda na ga jama'a suna matuƙar mamaki kamar ni a yanda nake, kuma gashi na sa irin uniform wanda wato al'umma jama'a yake matuƙar burge su, yake ba su sha'awa. Dan ba zan taɓa mantawa ba, farkon zuwa na wannan asibitin Na shigo, wato na haɗu da wata mata wacce ta neme ni, ta ce min, "A kai ma kana aiki a nan ne?" Na ce mata, "Ai ƙwarai ko ina aiki a nan." Ta ce a'a, sai ta yi mamaki, ta ce, "Allah ya maka albarka." Ta ce, "Ka daure ka ci gaba da karatu." To wannan abin sai ya samun farin ciki a cikin zuciyata, ya sa kuma na ji ina ƙara ƙaunar karatun sosai. Watakan abin da ya ban mamaki shine yadda za ka ga cewar wasu mutanen suna mamakin kamar ni cikin irin matsayin da nake ko na wata matsala, amma na sa irin farin uniform wanda wasu jama'a da yawa suke buƙatar su sa shi. To wannan shine sa na ji daɗi a cikin zuciyata, inda ta ce min gaskiya na burge ta kuma in daure in ci gaba da karatu. Ta min addu'a na alkhairi, ta ce, "Allah shi maka albarka." Watakan sai sa na ji wani hope, na ƙara jin wani farin ciki wanda ya sa nake ganin cewa in Allah yadda, in dai ba wai matsala irin na rayuwa ba, duk inda ake karatu, Allah yadda, in dai ina da damar yinsa, zan shiga yin sa domin in kare mutunci na, domin kuma in ɗaukaka darajata da sauran masu larura irin nawa. Wannan shine.
To alhamdulillah, gaskiya da farko, gaskiya tun da aka haife ni nake da wannan lalura. Akalla na fi shekara 10 ban tashi ba. Akalla na fi shekara 10 ba na iya tafiya. Amma cikin ikon Allah ina da Allah ya tashe ni. Gaskiya mutane sun yi supporting ɗina. Wasu lokacin da nake yarantaka, wasu za ka ga suna tsokanan ka saboda ɗan bambancin da ke tsakanin ku, za ka ga suna tsokanan ka, wasu kuma suna tarairayan ka. Amma daga baya da hankali ya zo, wasu za ka ga suna supporting ɗina. Gaskiya mutane suna supporting ɗina, suna taimaka min sosai, suna mu'amala da ni. Eh, babban ƙalubalen da nake fuskanta shine gaskiya yanzu lokacin da na yi diploma ɗin nan na samu matsaloli. Matsalar kawai da na samu shine matsalar rubutu. Tun da na taso ina firamare, matsala ta matsalar rubutu ne, wajen ɗaukar lecture ko wajen rubuta note. Hatta jarabawa ta ta ƙarshe ta rubuta a sakandare, wanda shine na rubutu credit, shine matsalar da na fuskanta ta rubutu. Amma gaskiya mutane da dama suna taimaka min, al'umma da dama suna taimaka min wajen taimaka min harkar karatu na da harkar kuma yau da kullum.
Ina so in ja hankalin masu larura irin na musamman wanda za ki gansu suna barace-barace a ma'ana tituttuka da sauran wurare. Su gane cewar wannan ba hanya ba ce mafita, hanya ce wacce mutum zuciyarsa za ta mutu. Wato duk lokacin da aka ce maka Allah ya halicce ka, to ba zai yiwu a ce duk duniya ka rasa abin da za ka yi ba sai dai ka zauna a cikin barace. Akwai ayyuka da dama wanda za mu iya yi domin mu kare kawunanmu ko da a ce ba ɗaya daga cikin aikin gwamnati. Watakan za mu iya yin sana'o'in hannu kamar aiki na irin gyaran waya, kamar na wasu abubuwa wanda suka ƙunshi aiki ne wanda mutum zai sarrafa da hannunsa. Kin ga kenan cewar yin barace-barace a titi ba wani abu ba ne illa mutuwar zuciya wanda yake kuma jawo ma'ana naƙasu a rayuwar al'umma gabaki ɗaya. To ina jan hankalinsu da su fito su yi karatu domin su ɗaukaka darajarsu, su kare mutuncinsu, sannan kuma su yi ayyuka ma'ana na hannu na sana'a wanda za su iya riƙe kansu.
A na ga miki ya take wani yayan da ya tura ni, ni kuma ni ban ki ba. Sai na matsa, na yi ƙoƙari na yi amfani da maganar shi akan in zo in matsa in zauna a nan. Idan na zauna, kila nan gaba, kila ba mamaki idan Allah ya dalili na samu kuɗi, na zo in saya nawa kaya na in buɗe nawa. In kuma Allah ya sa na haɗu da wani abokin arzikin zai iya sauya mini haka. Ina gode ma Allah da ina Allah riga ya haka. Wani kuma ina na a yanzu aka idan na yi kallon rashin lafiyan shi, to ni zai ce nawa ba komai ba ne. Akwai wani zai ki same shi yana da arziki kuma ko nan da nan baya iya faɗa. Wani kuma gashi da arzikin, ruwa a ɗiba cokala ba shi sha ba zai iya sha.
Gaskiya ilimi ya kamata matasa su fito, da masu nakasa da wanda suke lafiyayyu, su fito su nemi ilimi na zamani da na addini. Don gaskiya in dai baka da ilimi a wannan rayuwa an barka a baya gaskiya. Saboda dalilin karatun nan ka gani yanzu ba wai lafiya ne da ni ba, amma inda na je mai ƙafan ma bai je ba. Na je jiha 11 a Najeriya. Na je saboda na halarci tarurruka. Yanzu haka ina da international certificate, conference certificate guda uku wanda ni nake alfahari na halarta. Gaskiya na gode wa Allah.
To alfahari nake nema da matasa, awa Allah awa annabi, mu haɗu ga baki ɗaya mu dukan mu zama iri ɗaya. Kowa ya yi ƙoƙari ya nema abin zai yi. Bayan kowa ya nema abin zai yi kuma, idan kuma ana so magana gaskiya ne, gwamnati ya kamata gwamnati kuma ta yi ƙoƙari kuma ta taimaka ma matasa. Akwai wayanda sun gama makaranta, Har yanzu ba iya nema musu aiki ba. Akwai wayanda kuma su kuma suna da buƙatar su yi aikin. Mutum ba zai iya ɗauke ka a kan saboda Allah wani zai ce sai ka nemi kuɗi ka miƙa mishi. To haka wannan ba tsari ba ne.
To, shawara ta ga matasa shine su fito su gane cewar ita rayuwa yanzu ba za ta yi ba sai da ilimi. Domin idan muka duba yadda duk duniya ta canza, da idan baka da ilimi za ka iya zuwa ma a baka aiki wanda kai baka ma san me ake ba, amma da zarar ka koyi practical abin da ake yi sai ka ga an baka aiki. Amma a cikin yanzu rayuwar da ake ciki, karatu ma, wato iban sharar nan da ake yi, ba zai yiwu ba sai da karatu. To da haka ina jan hankalin matasa, ma'ana su fito su yi karatu domin su ɗaukaka darajar su, su kare mutuncin su, su kawo ci gaba wato a ƙasa baki ɗaya da duniya. Domin an ce matasa daman su ne ma'ana leaders of tomorrow, manyan gobe ko ma'ana shugabanni na gobe. To ina jan hankalinsu da su fito su daure su yi karatu domin a samu al'umma ma'ana masu kyawu nan gaba, domin su ne wanda suke nuna futures, wanda suke nuna ma'ana za a samu al'umma masu adalci da ilimi. Wannan shine burina ni dai, shine kamar yadda na ga jama'a burinsu, ma'ana suna matuƙar farin ciki, wato su ga na kasance daga cikin ma'ana masu sa uniform suna taimakon wato al'umma bayan Allah. To burina a rayuwata wanda nake so in kasance ɗaya daga cikin ma'ana likitoci masu duba ma'ana bayan Allah musulmai da sauran talakawa wanda za a taimaka musu wanda ba su da yadda za su yi. To ina so in kasance daga cikin likitoci a cikin na duniya ma gabaki ɗaya, ba ma na Najeriya ba.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Haka din ya faru ne ba tare da san raina.
Har yanzu kuna tare da shirin Matasa a 360. Yanzu za mu shakata da waƙoƙin Yahaya Makaho. Ku kasance tare da mu.
Tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Ni Malam Yahaya Makaho, an haife ni a 1983 kuma a ƙaramar hukumar Giwa, wani ward da ake kira Idasu. Na tsinci kaina a cikin lalurar rashin gani sakamakon wani ciwo da ake ce ma baƙon dauro bayan ina da shekara 3 a duniya. Kuma na ci gaba da rayuwata a cikin 'yan uwana kamar yadda dama ya kamata. So daga bisani yau da gobe halin rayuwa, kasancewar na mallaki hankalin kaina, na kai matakin da zan fara tunani ya za in nemi na kaina. Don haka a matsayina na mutumin da baya gani, sai nake tunanin hanyoyin da zan bi in samu abin da zan iya dogara da kaina. Daga cikin sana'o'in da na fara jarabawa a lokacin, na yi sana'ar sai da ƙwai, rigagen Fulani nake zuwa in siyo in zo in dafa in siyar. Na yi sana'ar icce, daji nake zuwa in saro in sa baro in kwaso in kawo in sayar don in samu kuɗaɗen buƙatu. Na kuma yi sana'ar sai da rake, shi ma fadama zan je in siyo shi in sa in kawo cikin gari in fera in yanka in sayar don in samu kuɗaɗen buƙatu.
Haka din ya faru ne ba tare da san raina ba, kuma wanda ya man hakan bai dan ba ya so na ba. Ba ina zargin wata ko kowane ne ya yi mun ba. Baƙon dauro sila kyanda da hukuncin rabba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Na farko dai can ƙauye nake gudanar da wa'incan sana'o'i. Gashi kuma yanzu na shigo gari. So ya za a yi in ci gaba da rayuwata a cikin garin tunda na riga na ɗanɗana ɗanɗanon da 'yan cikin garin suke ji? Sai na kawai tunanin na je Legas na bara na samo kuɗi na siyo rediyoyi, manyan kayan wuta haka, na dawo da su Kaduna don in sayar in samu jarin da zan ɗan ci gaba da juyawa. Saboda ɗabi'a ta ɗan adam sai ya zama kayan an cinye su bashi, wasu sun biya ni da kaɗan kaɗan, wasu kuma ba su riga sun biya ba. Duk da dai an ce a taƙaice wannan dalilin sai ya sa na fara tunanin wata mafitar. Shine sai na nemi shawarar wani mutum mawaƙi ne, na ce ina so in fara jarraba waƙa. Wannan shine farkon abin da ya jefa ni cikin masana'antar waƙa.
Ya kake ji ranka tun da ka rasa idanun kallo? Yanzu ko da zan tsaya a gaban ka ine ma gwalo. Ba ka iya kusa ni duk ta Inda na so zan bullo.
Kuma
In motsi na za ka ji ba dai kai hange na ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Ni bai damuna banda dai lamarin al'umma.
Kuma
In wasu sun maka daidai, wasu ko sai sun saba ma.
Kuma
In an saka haƙuri a gaba da halayyar girma, to sai komai ya wuce ba tare da bacin rai ba kuma.
kuma Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
In ka ce mini ka taɓa yin sana'o'i can baya.
Abu na farko shine lokacin da na fara waƙar ita kanta. A kasancewar mu arewa ɗabi'ar mu shi duk mutumin da aka gan shi da nakasa, to a ko a hanya ko a zaune ko a ina aka gan shi sunan shi mabaraci. Don haka in ni waƙar na je zan kai ma mutumin da nema waƙar a gidan shi, tunda lokacin da kake so ka fara sana'a kana nema a san ka ne, ba a san ka ba bare a kawo maka aiki ka yi. Don haka ina samun sunan mutanen da nake kyautata ma zato sai in masu waƙa an kai. Idan na je na kai, matsalan farko da nake fara fuskanta shine mai gadi yana kallo na a matsayin wanda ya zo bara, don haka ba zan samu kulawa ko karɓar da ya dace ba.
Gaskiya.
To a hankali duk wanda ya sai na fahimci cewar duk wanda ya gane cewar da wata sana'a na zo, sai in ga na samu karɓuwa a gurin da kuma mutunci ga mai gidan ko mai gadin ko kuma yaran mai gidan. Wannan shine abin farko da ya ƙarfafa min gwiwar cewar in riƙe sana'ar waƙa za ta iya zama mafita a gare ni.
Ni da fari na sa sunan Allahu wanda muke yi wa bauta, ambatan rabi ya zama tilas gumu da ni yanzu ba mu da gata, ba uwa ba uba gare mu, to bare ai batun makaranta, babu mai tallafa mana, mun zama tamkar ba mutane ne ba.
Yau da gobe tai mana zafi, gaskiya an zalunce mu, ba za mu yafe akan haƙƙin mu ba.
Yanzu mun zama tamkar bayi, ba a mai da mu akan komai ba, har da wanda ya ɗan yi karatun bai yi mai sanadin gata ba. To ina ni da ko suna na ma ba zan iya in zana ba.
Gara kuni baki tun jiya har yanzu bai ga abincin ci ba.
Yau da gobe tai mana zafi, gaskiya an zalunce mu, ba za mu yafe akan haƙƙin mu ba.
Ni ba na rubuta waƙa, amma ina ƙirƙirar kari kamar yadda kowane mawaƙi yake yi. Kuma kamar yadda kowane mawaƙi yake ba kanshi lokacin rubutu, ni ma haka nake ba kaina. Bambancin shine su za su rubuta a takarda, ni kuma duk kalmar da ta zo man zan haddace ta a ka ne ba Insha Allah.
Za ka rubuta a ƙwaƙwalwarka
Yau da gobe tai mana zafi, gaskiya an zalunce mu, ba za mu yafe akan haƙƙin mu ba.
Wanda ya zo bai da sukul
Gaskiya ba zan iya kimanta, ba zan iya tuna ko adadin waƙoƙi guda nawa ne ba, tunda ina yin waƙoƙin da suka shafi siyasa da na faɗakarwa. Waƙoƙin siyasa kuma wata rana ɗaya kawai za ka iya yin waƙa biyar ko shida misali, in ayyuka sun zo maka da yawa kuma ka ba kanka lokacin da ka tsaya ka kammala tsara su duka, kaga za ka iya zuwa studio ka yi su gaba ɗaya.
Bayan
Kuma a matsayina na wanda na mai da waƙa sana'a, bana wanda nake ɗaukar waƙa wata hanyar neman cin abinci, bana tunanin wani wata zai faru ya ƙare ban yi waƙa ko biyu ko uku ba.
Alan waƙar yabo kai bako tuntun ɗazu. Kuma Malam Yahaya ya ce sunansa ya zo tun ɗazu. Kuma izinin a shigo da shi ya daɗe da zuwa tun ɗazu. Kuma
Maza je ki shigo da shi, Maryam Jojo ‘yar baba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma
Malam aka ce mani wai kana ta jira tun a ɗazuwa.
Kuma
Wai daga ina kake har kake ta tsumi tun a ɗazuwa?
Kuma
Me ke tafiya da kai a gare ni, gaya mun yanzu.
Kuma
Malam Yahaya, idan da halifa ba zan ka asa ba. A'a.
To gaskiya akwai wata waƙa, Rayuwar Duniya, wadda a cikin album ɗin kuma an sa godiya, saboda amshin waƙar yana nuna godiya ga Allah ne. To gaskiyar magana babu wata waƙa da in ina jin ta nake tuna wasu abubuwa da kusan kamar bai kamata ma ina yawan tuna su ba, kasancewar lokacin ya zo ya wuce.
Amma ina yawan tuna su. Sai na ɗauki waƙar, kusan ita ce bakan damiya. Babu wata waƙa da nake so yanzu kamar ta. Tana kuma cikin album ɗin da nawa, tana cikin album ɗina da yake a kasuwa yanzu haka. Sunan album ɗin kuma Haka Allah Ya So. A cikin album ɗin ma waƙar ita ce ta biyu.
Bani sanda shugabana.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah ka bani sanda shugabana.
Godiya ta gare ka Allah Ubangiji khairul bariya, masanin asarari da kuriya, babu abun da gare ya buya. Mai abun kyauta da jin kai, Ubangijin ba'awa maraya. Duk halitta tara ta zamto sai annabi khairul bariya. Ya haya aƙili fasihi zashi yabo gun walidaina. Wa wasai ina insana bi walidaihi ihsana. An umarce bani Adamu da kyautatawa a walidina. Bin iyaye da kyautatawa, bin iyaye da karramawa, bin iyaye da kyautatawa, bin mahalici da annabina, mahalici da annabina.
Ya makagin furen itace da kai komai na zamanina, kai kake kau da wanda ka so ka ƙyale wanda ka so ya kwana. Rabbi kai kai mujiyan nan da ba ta yawanta inda rana, inda daga safiya ta riske ta dole nan za ta ƙara kwana. Haka kai kai hasbiya bishiyar da ta so ta hau ta zauna, ba ta tsoron wasu halittun tsuntsaye ko fita da rana. Rabi sai kai ni ya hayya ka shafe dukkan idan ganina.
Matasa da dama sun koma, wasu suna karatu, wasu suna da halin biya, wasu ba su da halin biya.
In ka ce yanzu mazan yanzu ba lefe ba lefe, sai suna ganin kamar irin macen nan ɗaukar ta aka yi aka ba su ita bacin sun biya sadaki.
Yanzu kuma za mu je ga ra'ayoyin matasa, inda muke ba matasa damar faɗin albarkacin bakin su akan al'amura daban-daban da suka shafe su. Sai in ce a gyara zama, a yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sani Ali Musa Giginyu. Eh, ni na sana'an kafinta ne. A ra'ayina shine ina son ja ra'ayin jama'a kan cewar kowa ya koma sana'ar hannu. Matasa da dama sun koma, wasu suna karatu, wasu suna da halin biya, wasu ba su da halin biya. A ra'ayina shine ina son kowa ya sa wancan abun a zuciyan shi. Idan baka kasa yin karatu, baka da kuɗin zaka biya, ka zo ka koyi sana'a. Ka zo mun buɗe sana'a ma za mu koya maka sana'a. Ga sana'a na a ko ina ana yi. Ya kamata a ce dukkanin wani matashi da ya taso ba wai lalle sai ya yi karatu sai ya je kwamfuta. Karatu yana da amfani, amma mu ringa haɗa da sana'ar hannu. Da so da dama ni yanzu na yi digiri na, amma kuma ba na ci da digiri na, amma da sana'an hannuna nake yin aiki. Ina aikin kafinta, da shi nake ci. Saboda na je neman aikin custom wata rana, lokacin da aka kira aikin custom a nan gari, sun nemi su kashe ni. Wani ɗan sanda ya muni duka kan layi, na faɗi na suma. Tun daga lokacin na ce na daina neman aikin gwamnati, na kama sana'a na. Wannan shine cikakken ra'ayina akan dukkan wani matashi ya yi ƙoƙari ya koyi sana'a, ba wai lallai sai ya yi aikin gwamnati ba, ko da ya yi karatu. Karatu yana da amfani, a je a yi karatu. Lallai lallai ilimi yana da amfani, amma in an yi karatu lallai lallai mutum ya koyi sana'a, ba lallai sai ya yi aikin gwamnati ba. Wannan shine shawara ta akan matasa, kuma shine ra'ayina.
Sunana Firdausa Idris Baba. Zan yi magana ne akan muhimmancin, a ra'ayina lefe gaskiya na da matuƙar muhimmanci a wannan zamanin. Saboda kamar a misali in ka ce yanzu mazan yanzu ba lefe ba lefe, sai suna ganin kamar irin macen nan ɗaukar ta aka yi aka ba su ita bacin sun biya sadaki. Amma a misali ko da aka ce mutum ya kawo lefen nan, ko da dai ba su kai akwati 12 ba, ya kawo ko da akwati guda huɗu ne, zai yi ƙoƙari ya ga da guminsa ya tara da akwai ko babu, ya tara ya kawo lefen nan, zai ji a jikinsa zai samu wata damar da zai ƙarfafa ya riƙe wannan matan. Amma aka ce in babu lefen nan, sai kamar irin an bashi ita sadaka ne ko kuma wannan kaza. Gaskiya ne a nawa lefe yana da matuƙar muhimmanci a al'amurana. Sai nake fatan a kawo min lefe akwati 12.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleiman Isa Hassan. Kamar yadda rayuwar nan take tafiya, babu abin da zan ja hankalin samari 'yan uwana shine mu fita daga harkar mai mu koma noma. An san dama Arewa babu abin da aka santa da shi kamar noma. Abin da ya sa muke cikin wannan wahala, mun bar noma mun koma neman duniya kawai, da mun sa hankalinmu da mai, muna ganin ana samun mai. Da za mu karkata hankalinmu mu koma noma, to za mu samu ci gaba. Duniya dama ta san da Arewa akan noma. To mun watsar da noma, mun sa kuma munafurci ga junanmu, shi yasa ba ma ci gaba. Ni dai jan hankalin da zan yi, 'yan uwana samari su ajiye makamansu na rikici da juna, su koma noma, a karkata a so juna. In aka so juna to komai zai dawo daidai. Duk wannan masifu da muke ciki za mu samu release a kansa.
Salamu alaikum. Ni ina kira ga 'yan uwa mata da su rinƙa jin tausayin ko saurayinsu idan zai kawo musu kayan lefe, ba su ce sai ya musu da yawa ba, ya musu kamar ko ɗaya ko biyu. Wasu ma su ce sun haƙura, ko kuma idan sun ga an yi wa ƙawarsu kaya mai kyau mai yawa sai su ce su ma sai an yi musu. Shine nake kira da Allah ga 'yan uwa mata su daina irin wannan, irin kamar halin da mutum yake da shi. In suna da kuɗi da yawa sai su, in ba su da kuɗi sai su haƙura. Abin da zan ce kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Hassan Ali Baba Giginyu, kuma na kasance mai sana'ar a satellite da kwamfuta haka. To ni shawara ta ga matasa shine su dage su nemi abin yi, musamman harkar kwamfuta, saboda yanzu zamani muke ciki wanda komai ya kasance sai da ita. Tana da matuƙar muhimmanci a rayuwance, musamman ta fanni daban-daban. Ko me kake tunani yanzu kwamfuta ta shigo cikin lamarin. To ina ba da shawara ga duk wani matashi da ya tashi ya nemi sana'a, saboda yanayin rayuwa, in mu ne yau ba mu ne gobe ba. In kana da mai tsaya ma, wata ran rayuwa ce za ta iya yiwuwa baya nan, ko kuma Allah dai ya ikon shi ta kowace hanya. To ni ina ba da shawara ga 'yan uwana matasa da mu tashi mu nemi abin yi, ba don komai ba saboda yanayin rayuwa. Allah ya ba mu sa'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan tasha ta Arewa 24.
Assalamu alaikum. Sunana Firdausi Nasir Usman Giginyu. Zan yi jan hankali ga 'yan uwana mata akan shaye-shaye. Bai kamata a ce mace da aka santa da kamun kai ba ta zama ballagaza. Mace da aka san mace da cikakken nutsuwa bai kamata ta dinga shaye-shaye tana tumbele a titi ba. Ba abin da yake ƙara musu face hauka da rashin sanin ya kamata. Kenan jan hankali. Assalamu alaikum.
Sunana Rabiu Ɗahiru Abdullahi Mai Hula, unguwar Gemi, Nasarawa Jihar. Ni dai shawarar da zan bayar a ra'ayina shine, gari ne na damuna yanzu, gaskiya ana ruwa akai-akai. Magudanan ruwa ba ma kwashe shi. Saboda jiya na shiga wata unguwa, da na shiga unguwar nan na ga gaba ɗaya ma hanyar ba ta biyuwa, saboda sakamakon ruwa baya wucewa. Na shiga unguwanni guda uku tun na ga irin wannan abubuwan. Gaskiya ni ra'ayina ina son ba 'yan uwana shawara akan cewa dan Allah, kamar ranar Lahadi, Asabar da ake yin sanitation haka, Allah mu dinga daurewa muna yin wannan sanitation din, muna gyara magudanan ruwan mu. Hakan shine zai sa in ruwa ya zo ya dinga tafiya, ba zai dinga tsayawa ba. Shine abin da nake so dan cewa 'yan uwana a taimaka a dinga yin irin wannan abubuwan mu samu wannan. Kuma dan Allah matasa 'yan uwana wayanda suke irin ɗan shaye-shaye haka, dan Allah ina ba su shawara su daina, saboda ba abu ne mai kyau ba. Wannan shaye-shayen zai jawo musu abubuwa wayanda ba za su ba su wani kariya ba ko dai makamantan haka dai. To shine dai kawai a ra'ayina ina son wannan. Sai bisalam.
Sunana Abdallah Aliyu Imam. A ra'ayina dai ina so in ba wa matasa shawara, irin wanda suke zaman banza haka, ya kamata a ce a tashi, lokaci ya riga ya yi. A tashi a san me ake yi, a yi tunanin me za a yi, A yi nazari akan duk wani abubuwa da yake faruwa, saboda rayuwa yanzu komai ya riga ya canza. Ya kamata a ce mun riga mun zamanto muna yi wa kanmu faɗa, musamman ma mu matasa samari. Duk irin masu shaye-shaye haka, a bar wannan abu a aje a gefe, a dawo a sa gaskiya da kuma al'amari da ya kamata za a samu ci gaba a tattare da shi. Salamu alaikum.
Sunana Suleiman Adam Suleiman, wanda aka fi sani da Xboy. To, ni na son tofa albarkacin bakina a kan lefe ko kuma ra'ayina. Gaskiya ra'ayina akan lefe shine ni na goyi bayan a yi lefe. Ba don komai ba, saboda idan aka ce da akwai lefe, aure an fi riƙe shi da muhimmanci. Saboda za ka sha wahala, ka yi ƙodago, ka buga nan, ka buga nan, ka je ka ɗan yi dako, ka je nan, ka je nan, ka tattara kuɗinka, ka siyo atamfa, ka siyo shadda, ka siyo turarurruka, ka siyo akwati da shauransu, ka haɗa lefe. Idan ka haɗa lefe, za ka inga tunanin wannan kuɗin da ka kashe da wahalar da ka sha, za ka riƙe aurenka da muhimmanci. Amma idan aka ce ba lefe, akwai matsala. Idan aka ce ba lefe, babban matsalar shine ba a ɗaukan matan da muhimmanci. Saboda baka sha wahala a kanta ba, baka san komai a kanta ba, kawai an zo an ɗau mace sakaka an baka. Kaga idan aka ɗau mace kawai haka kawai aka baka, ba za ka ɗauke ta da daraja ba. Shi sa za ga yawan sake-sake na aure ya yi yawa a ƙasar mu ta Hausa. Gaskiya lefe yana da muhimmanci fi sabilillahi.
Kalubale na farko, kafin na yi hatsari ina zuwa makaranta ne akan lifan, irin mashin ɗin nan. To yau gani akan kujera, ya za a yi na tuka lifan? Ba dama.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ci gaba da kawo muku irin gwagwarmaya da kuma tallafi da matasa masu buƙata ta musamman suke bayarwa ga kansu da ma kuma al'umma ga baki ɗaya, don matasa na gida su gani kuma su yi koyi da su.
Sunana Abdulrahman Ubadaushe, an haife ni a garin Ringim da ke nan jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Na fara karatun firamare a Sabon Gida Primary School da ke Ringim lokacin ina shekara 7. Kafin nan ina ɗan shekara 4 na shiga Islamiyya, wanda ina karatun boko ina Islamiyya. Bayan na gama firamare na tafi Unity Secondary School Ringim, inda na yi shekara 3, wadda daga nan na tafi Science Secondary School Kafin Hausa. To bayan na gama karatun secondary sai na tafi nan Hussaini Adamu Polytechnic, inda na yi jarabawar share fagen shiga jami'a, wato IJMB, wadda daga nan shekara ɗaya da ban samu gurbi a jami'a ba, lokacin an buɗe Informatic Institute da ke nan Kazaure, sai na je na yi diploma a Computer Studies, wadda daga nan na tafi kwalejin gwamnatin tarayya, kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke nan Kano, na yi advanced diploma in accounting and auditing. So lokacin da na gama sai kuma na wuce na tafi postgraduate diploma in community development. So lokacin da na fara wannan karatun sai nake tunanin mecece future ɗita, ko kuma nake hangen gaba, idan na gama wannan wani karatu zan tafi. So sai na dawo da baya na yi jarabawar share fagen shiga jami'a ta JAMB. Na nemi gurbi domin karantar fannin aikin jarida, wanda kuma alhamdulillah na samu. Ina shekara ɗaya, biyu, uku, a level 3 kenan, sai kuma Allah ya kaddara na yi accident wanda na kasance akan wannan kujerar. Bayan yawon asibiti kusan shekara 2, sai na dawo na ci gaba da wannan digirin nawa, wanda na kammala na je na yi bautar ƙasa a jihar Taraba. Nan aka tura ni, amma na dawo rediyon Jigawa na kammala bautar ƙasa ta a nan. Ina gama bautar ƙasa kuma sai na koma don yin digiri na biyu, inda na karanci fannin aikin jarida, wato Masters in Communication Studies, wanda shi ɓangaren ƙwarewa ne akan harkar jarida. Ina gama wannan shine a shekara ta wannan shekarar da muke ciki ta 2015, sai kuma na ƙara neman gurbi domin komawa digiri na biyu wanda ake samun horo a ɓangaren nazari ko kuma bincike, wato academic masters, wanda an kira ni na je na yi aptitude test Wato jarabawar neman cancanta, wadda alhamdulillah na samu nasara akan jarabawar. Yanzu ina jiran samun gurbi domin fara karatu. Wannan da ya taƙaice shine tarihin karatuna.
Sunana Abba Sarki Sharaɗa, an haife ni a unguwar Sharaɗa. Na yi fara firamare, na samu larura 96, ina firamare 3 na samu larura, aka yi min na sankarau, aka yi min gwaji, wani magani na Pfizer Trovan, na zama victim a ciki tun 96. Tun daga lokacin muke ta fama neman magani, ban samu. Allah ya kaddara mun haka na shiga cikin al'amuran rayuwa. Daga nan ma ban samu na kuma makaranta ba, sai a yanzu na ke fafutukan inda zan fara karatu. Ina da iyayena, ni kuma single ne ni kaɗai.
Lokacin kafin babana ya rasu haka, ina ɗan zuwa bara haka, ina zuwa jifa jifa. To daga ƙarshe kenan na shiga makaranta a nan Rano Local Government. Da na shiga makaranta a Rano Local Government, bayan na gama firamare shikenan, to kafin gama ma sai babana ya rasu. To da babana ya rasu shikenan, ina gama wannan firamare shikenan, ina bara haka, ina bara, ina ci gaba da bara a haka har Allah ya kawo nan waje. Shikenan nake koyon aiki. Ina nan, ina nan har yau har gobe, gashi har yanzu war haka ina zuwa aiki, ban fasa zuwa ba.
To gaskiya lokacin da nake zango na biyu, wato second semester, sai na yi hatsari a mota wanda na rasa hannuna, na rasa kafata. Na ɗauki tsawon shekara guda a asibiti, wanda sai dai a ban abinci, sai dai a yi min brush, sai dai a goge ni, sai dai a juya ni nan da nan. To bayan an sallame ni, duk da dai sai da aka fitar da ni waje, nasarar da na samu shine iya sarrafa hannuna. To na dawo gida, ya zan fuskanci karatu? Na koma a haka tunda na samu hannayena. Kalubale na farko, kafin na yi hatsari ina zuwa makaranta ne akan lifan, irin mashin ɗin nan. To yau gani akan kujera, ya za a yi na tuka lifan? Ba dama. Na san mai bus da 'yan taxi, idan yau wannan ya ɗauke ka, to gobe ba mai ɗaukar ka. To dole kenan sai da mota. Alhamdulillah na samu tallafi na gwamnati wanda ya bani damar siyan mota, kamar yadda ita ta kai ni waje aka yi min maganin nan. To duk da haka, wa zai na kai ni makaranta? Yau na kira wannan aboki, gobe na kira wancan. Sai nake missing classes ma haka. To ina cikin wannan yanayi kuma Allah ya kawo wata ƙaddara wadda babban ƙalubale na na farko, ya za a yi na zauna a rayuwata ni kaɗai, tunda na taso da matata da 'yata tana tsakaninmu. To tafiya ta yi tafiya, ita wannan mata ba za ta iya zama da ni ba kafin mu shekara kenan daga asibiti. Haka dai ta bi hanyar ta ta tafi. To ya za a yi na zauna ni kaɗai? Ta kai ina aji, wanda yake zuwa ya ɗauke ni, in ya zo da daddare shi zai rufe ni ta ƙofa a baya, da sassafe ya zo ya buɗe ni a gidan da nake. Ni kaɗai nake rayuwata, kuma har yau ɗin nan ni kaɗai nake rayuwa. Sai dai in rufe kaina, da safe in buɗe, wanda zai shigo ya shigo ya min buƙata. To tun wancan lokacin da ta tafi sai na fuskanci ƙalubalen ya za a yi na zauna ni kaɗai a rayuwa. A haka na zauna, na zo kuma ka dogara wani ne zai na kai ka makaranta, tunda ina da mota alhamdulillah. Dole aka yi customizing, aka mai da mun komai hannu, nake tafiya ni kaɗai in je makaranta in dawo. A haka na kammala digiri na, na koma masters, na gama. Kuma yanzu ma idan zan koma, ni kaɗai nake zuwa ko ina a cikin wannan ƙasa a cikin motata.
To shikenan, a lokacin da wannan kafin larurar ta same ni, babata tana kwance haka ɗaki. To shikenan sai ta yi mafarki ga wannan ya to wajenta yana jan gindi haka. To shikenan sai ta tashi. Bayan ta tashi kwana 2 da yin wannan abun, shi wannan larura ta same ni, na tashi da zazzaɓi haka dai, ba cin abin a lokacin, ba shan nono haka. To ana nan ana nan ana magani, ana yin magani, ana yin magani. To shikenan, har lokacin da ina da ɗan wayo na, na san ana kai ni gurin magani haka. To da ƙarshe da aka ga abin ɓaci, aka haƙura kawai, aka bawa Allah a lokacin. Shikenan Daga nan shikenan na samu wannan matsala.
Ina gudanar da al'amuran yau da kullum da taimakon abokaina da 'yan uwana ta hanyar zirga-zirga da kuma babban mai taimaka min, mahaifiyata. Kin ga yadda muke min yawo da kin gani ko me za a yi sai an ɗauka ni, an kai ni, a sani a keke, a sani a mota, duk da motar ma dai ba nawa ba ne, dai zan fita nan ne mota in hau in fita. To haka ma mahaifiyata take wannan ɗawainiyar da ni a cikin gida, ko ina zan je ta za ta ɗaga ni, ta za ta kai ni. Haka dai kuma muke fafutuka na neman yadda za a yi har mu taimaki ma wasu insha Allah.
To gaskiya a kundina na digiri na biyu na yi rubutu ne akan ƙalubale da masu buƙata ta musamman suke fuskanta. An wayi gari idan na ga mutum yana bara, ba na ɗora masa laifi, duk da ba na goyon bayanta. Zan tsaya a round junction haka ina cikin mota, mutum an yanke masa ƙafa zai zo yana roƙo na in bashi sadaka. Bai san yadda nake ba. Idan ina da ƙafa ɗaya, abin da zan yi sai ya fi wanda nake yi a yanzu. Mutum za a cire masa hannu ya zo ya tsaya ya roƙe ni, bai san ni kuma ba na tafiya ba. Saboda haka binciken da na yi ko kuma rubutun da na yi a wannan karatun nawa shine ƙalubalen da suke fuskanta, irin wariya. Abin ya fara ne tun daga iyayensu, gida kenan, da kuma community, society, sannan kuma ka zo kan gwamnati. Idan kana da 'ya'ya wanda ba su da larura, kana da ɗaya mai larura, babu wanda ya cancanta ya yi karatu irin wannan wanda yake da larura. Ba zai tafi kasuwa ya dako ba, ba zai wasu ayyuka na wahala ba. Me ya kamata ya yi? Karatu ne gatansa. To iyaye idan suka ga ɗansu mai larura sai su yi tunanin shi ba zai yi komai ba a rayuwa, ba zai zama komai ba, sai a tura shi hanyar bara, a hana shi ilimi. To kundin da na fitar akan wannan wariyar da suke fuskanta ne gaskiya. Ba a goya musu baya. Karatunsu kuma ya fi na kowa tsada. Iyayensu kaɗai ba za su iya ba sai da tallafin gwamnati. Yau na sanya wa raina zan yi karatun, shi yasa har na samu tallafin. Idan da ba gwamnati, duk da haka zan yi karatu, amma wahalar da zan fuskanta sai ta fi wadda na yi. Amma support da na samu na gwamnati, gwamnati ba ɗauka ta ta yi ta kai ni na makaranta ba, ni na kai kaina sannan na samu tallafi. Ba ta ta yi ungo kuɗi tafi ka yi digiri na biyu ba, tallafi ta yi min na yi amfani da wannan damar na yi digiri na biyu. Saboda haka masu buƙata ta musamman suna buƙatar tallafi daga mahaifansu, gida kenan, iyalansu, danginsu, a zo a unguwa. Abin ba na kawai gidansu ba ne, unguwa, sannan kuma tallafi na gwamnati.
A tun a lokacin da aka hana bara a jihar Kano, sai na ga cewa ni a yadda Allah ya sa na kasance tunda nake ban taɓa yin bara ba tsawon shekarun da nake da wannan larura. Sai na ga cewa to da ake wanda suke yin baran nan da yawa wasu su ma ba dan suna so ba ne, ko dan bayan da za su yi, ko kuma ba su samu wanda za su ƙarfafa musu gwiwa da za su yi ba. Sai na tunani na kafa wani foundation da zan kira mutane. Ina tunanin a arewacin Najeriya gaba ɗaya babu wani ƙungiya da yake da mutane ne masu lafiya ko suke so su taimakawa masu buƙata ta musamman yadda ake kira disabled. So sai na yi tunanin kafa wannan gidauniya ta Kanawa Educational Foundation for the Disabled. Muke ta fafutuka sai muka yi rajista na ƙasa gaba ɗaya saboda muna so insha Allah a burina ta yi aiki a arewa gaba ɗaya. Muka yi rajista sai muka fara aikin cewa a cikin manufanmu da yawa sai muka ɗau education, ilimi, akan yadda za mu dinga sama ma yara guraben karatu a makarantu.
Ni dai ban taɓa tsammanin zan zo wajen nan ba, sai kwatsam Allah ya kawo ni wajen nan. To da Allah ya kawo ni wajen nan, ina zuwa shi aka ɗauke ni, da aka ɗauke ni shikenan ina zuwa, ina zuwa kawai da ƙarshe abin ya ban sha'awa. Kawai na watsar da bara, na zo na ci gaba da wannan sana'a, saboda na san insha Allahu bara da in Allah ya sa yarda sai dai in ga ana yi. Ba na fata kuma in koma in ci gaba da yi.
Gaskiya babban matsalan da suke samu wanda suke da wannan larura, babban matsalan daga gida ne. Idan mutum ya samu larura, mafi akasari iyayen suna haƙura da shi ne, ba sa ba da mahimmanci a kan shi. Ana ganin kamar cewa shi ya zama wani kawai abu dai da ana jiran kawai ta Allah ta kasance. To.
Gaskiya mafi akasari duk wanda suke da larura irin wannan suna da wannan matsalar babba. Dan akwai yaron da muka je muka kai shi makaranta, mun yi komai, har sai ranar da aka je biyan kuɗin makarantar shi, kawai baban shi ba zai iya dinga kawo shi ba.
Wato shi kawo shi ne kawai, ba shi zai biya kuɗin makaranta.
Ba abin da zai kawai ya kawo shi ma ba zai iya ba, saboda yana ganin kamar bai damu da yaron ba ne ko me da Allah ne sani.
Maganar haka nan take, 'yar ma'aza aminin ala. Ni sana'ar sai da kwai ba ido da hukuncin Allah. Na sai da kararake da sana'ar ice jumla. Kuma na yi provision duka ba da idan kallo ba. Kuma sannan ne bara, 'yar ma'azi, ina shaida ma. Magana haka nan take, 'yar ma'azu, kasan nema. Ita ce ta zamo sala na shigowa ta birni ma. To daga baya na san bara ba sana'ar yi ce san ba.